Wa sahbihi, amma ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yawa barkamu da haɗuwa a wannan ci gaba da wannan darasin da muke yi na mustalahul hadith. Yau muna darasin al'athar, wato darasi na shidda a cikin dai wannan littafi Taisir Mustalahul Hadith na babban shehin malami Dr. Mahmud Tahan. Allah yawa wanda ba ya da yana iya download a cikin Google, ya shiga Google kawai rubuta Taisir Mustalahul Hadith na Dr. Mahmud Tahan, zai same shi ko a Shamila ko a wata maktaba ana kiranta Al-Waqfiyya, ko kuma a wata maktaba ana kiranta Maktabatul Nur ko Maktabatul Ain. Akwai makatib da yawa suna ba da wannan littafi free, majanan ake ɗauko shi. To yau muna al'asar. Al'asar, asar fil lugha shine baqiyatu shay. Al'asar baqiyatu shay shine abun da ya rage. To a hadisin ma muhaddisun suna amfani da kalma bayan hadisi, bayan habar, kuma suna amfani da al'asar. Al'asar, al'asar, malam ya ba da definition guda biyu, alif ba. Alif shine lugatan, ma huwa al'asar lugat? Al'asar lugatan ya jama'a huwa baqiyatu shay, kamar yadda malam ya faɗa. Al'asar ya zo a cikin Qur'ani ya jama'a, kalmatu asar, isara, athar, duka ya zo. Amma da kalmar asar ya zo a cikin Alƙur'ani misali a wurare guda biyu. Suratu Taha, Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa a sha'anin Samiri, faqabattu qabdatan min asarin rasul, min asarin rasul fanabastuha wa kadhalika sawwalat li nafsi. Haka ma a suratu Muhammad wannan kalma ta zo, asar, simahum fi wujuhihim min asaris sujud, asaris sujud. To kaga wannan, amma a cikin hadisi kan yana da yawa yawan gaske, gaskiya yana da yawa yawan kalmar asar asar. Kuma jam'insa ya zo linaktu ma qaddamu wa asarahum, asarahum, kamar yadda ya zo a suratu Yasin. Haka a hadisi, misali hadisin man a'lamun nas, hadisin Musa fi bani Isra'il, Allah ya tambaye shi waye fi kowa ilimi, Musa ya ce shi ne. A cikin hadisin Allah ya bashi bayanin yadda zai gane wanda wani bawa wanda Allah ya ba ilimi, atina min ladunna ilma, sai ya ce mai fattabi asaral hud, fattabi asaral hud, Bukhari da Ahlus Sunan. Haka ma Annabi sallallahu alaihi wasallama hadisin iktasala huwa Maimuna fi min ina'in wahid, min ina'in wahidin min qus'atin fiha asarul ajin, asarul ajin. Wannan hadisi Nasa'i ya fitar da wannan hadisi kuma ingantacce ne. To yau asar za mu ce za mu karanta. Me asar? Shine abu wanda aka abun da ko abun da ya rage bayan wani ya wuce ko ma yana raye. To wannan abun tunda fuqaha suna amfani suna cewa asar dumal, wato sauran ruwan kurji ko abun najasa da ya rage, wannan wala yadurru asaruhu. Fuqaha za ka ga a cikin fiqh ana faɗin haka. Lugha mala ya ce baqiyatu shay, istilahan fihi qawlan. Mala ya ce a istilahi akwai magana guda biyu a kalimar asar a istilahi. Ya jama'a, shekaran jiya mun ce muku fihi salasatu aqwalin, yau mun ce muku fihi qawlan. Ya jama'a, a mas'aloli na addini mafi yawa, ba duka ba, mafi yawa akwai saɓani a kansu, mafi yawa ba magana guda akwai ba. Domin illan mu 'yan Afirka mu ɗauki magana guda mu nace, mu nace mu ce sai ita, amma ba mu faɗin magana ta biyu balantana ta uku. Zan baka reference wanda yake son ya gane haka, fiqhul muqarin, ka samu Bidayatul Mujtahid wa Nihayatul Muqtasid, za ka ga duk matsalolin addini ƙalla ma tajid cewa an yi ittifaki a kanta. Malamai akwai wanda suka yi ittifaki taba'an, akwai muttafaqu alaiha, akwai su bi kasara, amma mafi yawan su mukhtalafun fiha. To saboda haka qadayil ikhtilafiyya mutum bai kawo ta ya jajirce ya ce sai ita, ba haka ba ne kuma ba gaskiya ba ne. So almajirai su nabbaha da wannan, su faɗaka da wannan. Lugha baqiyatu shay, istilahan fihi qawlan. Qawl al-awwal muradifun lil hadith, ay anna ma'anahuma wahidun istilahan. Wata abin da ake ce ma al'asar shine ake kira hadisi, hadisi shine ake kira al'asar, shine abin da aka ruwaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallama.
Saboda haka in ka ji an ce yurwal asar anin nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, bi ma'ana hadisi kenan. Asar ana kiransa hadisi, hadisi ana kiransa asar. A wannan magana ta farko, alƙaulul awwal kenan. Alƙaulul thani mughayirun lahu, hadisi daban, asar daban. Wannan shine qaulul thani, hadisi daban, asar daban. Kuma wannan Imamu Nawawi ya yi tsokaci akan haka, tabbas ya faɗi salaf suna sakin asar ga hadisi, suna sakin asar ga marfu, kuma suna sakin sa ala al-mawquf, suna sakin shi. To saboda haka mughayirun lahu, hadisi daban, asar daban a magana ta biyu. Wa huwa ma udifa ila sahabi aw tabi'in min aqwalin wa af'alin. Abinda ake kira al'asar shine duk abinda aka ce sahabi ya ce, ko abinda aka ce tabi'i ya ce ko ya aikata, sahabi ya ce ko ya aikata, shi ake kira asar. Mun gane bambanci ko? Magana menene asar a hadisance? Shine maganar sahabi ko aikin sahabi. Menene asar a hadisance? Shine maganar tabi'i ko kuma aikin tabi'i, shi ake kira asar. Amma na Annabi sallallahu alaihi wasallama ana kiransa hadisi. Wannan a magana ta biyu fa. A magana ta farkonta ita ce ana shi ma ana kiransa asar, hadisi ana kiransa asar. So saboda haka kaga magana ce khilafiya bainal ulama, ba za ka ɗauki mutane kan magana guda. In sahal hadisu, rufi al hadisu wa saha, ko malamai sun ce mai asar, to ana kiransa hadisi. In kuma kana mawqufan ala sahabi, to wannan in sah ko lam yasih ana kiransa dai asar, saboda an ruwaito shi daga sahabi ko aikin sahabi ko aikin tabi'i. Misali zan baku na Annabi sallallahu alaihi wasallam, na baku misalan ka Annabi ai shi da yawa yake. Na sahabi misali Umar ibn al-Khattab, an ruwaito abubuwa da yawa gare shi, ya ce kaza, yayi hukunci kaza, ya ce kaza, yayi hukunci kaza. To amma zan baku sanannen asar. Umar ibn al-Khattab yana cewa ittajiru fi amwalil yatama la ta'kuluha sadaqa. Wannan hadisi wasu suna ɗaukar shi kamar marfu'i ne, ba marfu'i ba ne, kamar yadda aka rawaito daga Anas ibn Malik. Hadisi ne da'ifi, amma hadisi ne sahihi, amma mawqufun ala Umar Ibn al-Khattab. Ittajiru fi amwalil yatama la ta'kuluha sadaqa. Ku je ku yi sana'a da dukiyoyin da aka bar muku na marayu, domin kada zakka ta canye wannan dukiyoyi ɗin. To kaga wannan ana kiransa asar. Asar wannan asar Imam Malik ya fitar da shi a cikin Muwatta min balagatihi, yace balagani anna Umar Ibn al-Khattab. So kaga wannan, amma Imam al-Baihaqi ya sarraha waye ya ruwaito shi, shine Sa'id ibn al-Musayyib an Umar Ibn al-Khattab. Umar Ibn al-Khattab qala ittajiru fi amwal al-yatama. So kaga wannan hadisi mawqufi ne ala Umar, ana kiransa al-asar. Sannan ala tabi'i kan tabi'in su suna da yawan magunguna, suna da yawan ayyuka. Amma zan baku magana guda misali na ƙaulut tabi'i, kamar yadda gaya muku misali. A biyar ɗan bid'a sallah, shin ana biyar ɗan bid'a sallah ko ba a biya? Ana biye shi, in dai bid'a shi ba mukaffira ba ce, ba mai kafirci ba ce, ana bin shi sallah in dai ɗan bid'a ne kawai, domin kowa akwai bid'a da yake yi, kowane mutum akwai shi. Misali, salaf suna dogaro ga maganar wa Al-Hasan al-Basri. Al-Hasan al-Basri yana cewa salli wa alaihi bid'atuhu, salli wa alaihi bid'atuhu. Kai sallah bayansa, bid'a sana a kansa, ba abin da ya haɗa ka da sha'anin bid'arsa, kai jam'i kawai ya haɗa ka, ko ka samu lada 25 ko ka samu lada 27, amma batun sallar shi ta ɓaci taka ta ɓaci, wannan ba haka ba ne, ba hukuncin shari'a ba ne, hukuncin mutane ne. Ai sau da yawa liman sallar shi take ɓaci, ya fita ya je ya dawo ko ya sa na'ibi. Kai sallar ka ba abin da ya shafe ta, tashi ta ɓaci, shi da ya abin da ya ɓata ta ko kuma ya tuna wani abu da ke ɓata sallah a cikin sallah, amma taka lafiya lau take. To wannan shine misalin me al'asar daga tabi'i. Saboda haka a karatun yau mun fahimci menene asar. Asar ana faɗin magana Annabi ana kiranta asar, sannan magana tabi'i shi ya zama common, ko magana sahabi ana kiran su asar. Ya jama'a, salaf wannan kalmar asar sun yi littattafai da yawa da dama suna ma bata sunan asar ko asar. Misali, Imamu Tabari yana da littafi da ake kira Tahzibul Asar. Imamu Tabari Sannan Imamu Il-Hassan bin Muhammad Shaibani yana da littafi da ake kira Kitabul Asar. Sannan Imamu Tahawi kan yana da littafai, akwai mushkili sharh mushkilil asar da kuma sharh ma'anil asar, wannan duka nashi ne. To babban littafi kuma wanda very common ana samun shine littafin Ibn Hazm Az-Zahiri. Shi yana da littafi ana kiransa Al-Muhalla bil Asar. Al-Muhalla bil Asar. Shi malamanmu na gida ba su iya karanta wannan littafi ba, sai ce muhilli. Aji wani babban malami ana sauraren shi sosai, yana da mabiya, amma zai ya ce Ibn Hazm ya ce cikin muhilli. Ya jama'a, ya Ibn al-Halal, ba muhilli ake cewa ba, al-Muhalla bil Asar. Al-Muhalla bil Asar bi ma'ana wai an ƙawaita shi da asar, magungunan sahabbai da tabi'i. To wannan suna da yawa, kamar irin Sunan Mansur, Sunan Ibn Abi Shayba, irin wannan dai ga sunan haka, suna da magungunan asar da kuma sahabbai. To wannan shine karatun namu na yau, da kuma shi muka zo ƙarshen wannan karatu. Haza wa subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wa sallallahu wa sallim wa barik wa an'im wa akrim ala nabiyyina.